Masu sauraro, Assalamu alaikum. To Aisha Sharif ce yake muku barka da asuba, kuma muna muku barka da shigowa azumin watan Ramadan. A cikin shirin za ku ji cewa wani babban jami'in Amurka ya gabatar da wasu bayanai da ke tabbatar da cewa China ta gudanar da gwajin makaman nukiliya a asirce. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Nana ta cewa ƙasarsa ta miƙa wuya ga batun zaman lafiya da Donald Trump ke yi ba daidai ba ne. A Najeriya, ga alama shigowar gwamnan Kano jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar na neman raba kan wasu jigajigan jam'iyyar a jihar.
Ai idan ka ji mutum ya yi zagi a kasuwa, to san da wanda yake. Idan su wanda ne zagi a kansu sun san da su nake, to sai su fito su ba ku hasken me suka yi.
Duk ƙofar da aka samu ta maslaha, dole za a shiga a yi ta. Ba za ka damu da sukan mai suka ko zargin mai zargi ba.
A jamhuriyar Nijar, wasu mata a ƙasar sun yunƙuro domin yakar abin da suka ce zaman banza da kuma dogaro da mazajensu.
Mata su ne yanzu jarumai. Kenan in ina da abuna na aljihuna, shi zan ɗauka in sarrafa. Kakin mai gidana ya kamini, ni na gyara komi. Da mu mata ba mu san aiki ba, sai dai mu zo mu dunkune cikin gida muna jira mazajen mu su ba mu.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan yadda ɓangaren 'yan adawa a Najeriya ke ci gaba da zargin shugabancin majalisar da yin karfa-karfa wajen amincewa da dokar zaɓe ba tare da yin gyara ga sashen da ake cece kuce a kai ba. To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na karanto labaran duniya. Peru ta sake fadawa cikin rudanin siyasa bayan da majalisar dokokin ƙasar ta tsige shugaban ƙasar mai ci makonni kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi. An zaɓi shugaban ƙasar Jose Heri, wanda shine na bakwai a cikin shekaru 10, bayan ya samu babban rinjaye. Majalisar dokokin ƙasar ta ɗauki matakin ne bayan Mr. Heri ya amsa cewa ya gana da wani babban ɗan kasuwar ƙasar China sau da dama, ciki har da ganawa da suka yi wadda ya ɓadda kama kuma aka gane shi a wani wajen cin abinci. Sannan kuma an zarge shi da bawa mata mukamai da dama a gwamnatinsa, inda kuma yake haɗuwa da su a cikin dare ko kuma a ranakun da babu aiki.
The Peruvian legislature was expected to designate
Wakilin BBC ya ce nan gaba a yau ne dai ake kyautata zaton majalisar dokokin Peru din za ta zaɓi sabon shugaban riko kafin zaɓen ƙasar. Wani babban jami'in Amurka ya gabatar da wasu bayanai da ke tabbatar da cewa China ta gudanar da gwajin makamin nukiliya a asirce. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yu ya ce China ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya a Kazakhstan kusan shekaru 6 da suka gabata, kamar yadda bincike ya nuna.
Last October, President Trump wrote that because of what he claimed
Wakilin BBC ya ce a watan Oktoban shekarar da ta gabata shugaba Trump ya yi wani rubutu yana mai iƙirarin cewa saboda wasu ƙasashe na gwajin makamin nukiliya, ya bayar da umarnin fara gwajin makamin nukiliya na Amurka. Ƙasar China, wacce a baya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliyar, ta yi watsi da iƙirarin cewa ta gudanar da gwajin makamin nukiliya tare da zargin Amurka da ƙoƙarin fara nata gwajin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nanata cewa, wato ya ce nanata cewa ƙasarsa ta miƙa wuya ga batun zaman lafiya da Donald Trump ke yi ba daidai ba ne. Mr. Zelensky ya shaidawa wata kafar yaɗa labarai cewa yana fatan dai duk wannan dabara ce ta Trump ɗin. A baya nan dai sau biyu shugaban na Amurka na cewa ya rage wa Ukraine ta tabbatar da an samu nasara a tattaunawar zaman lafiyar da ake yi a Geneva ba tare da ambatar Rasha ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karon farko tun bayan da Amurka ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro na Venezuela, jiragen saman ƙasashen Turai sun koma zirga-zirga a Venezuela. A jiya Talata jirgi daga Madrid ya sauka a Caracas. Hakan da ya biyo bayan matakin da hukumar kare haɗuran jiragen sama ta tarayyar Turai ta ɗauka na ci gaba da zirga-zirga a sararin samaniyar Venezuela. Jiragen saman ƙasashen Turai da dama dai sun soke bi ta sararin samaniyar Venezuela tun a ƙarshen shekarar ta gabata bayan matakin da Trump ya ɗauka akan shugaba Maduro. Hukumar da ke kula da kafafen yaɗa labarai a Gabon ta sanar da dakatar da kafafen sada zumunta. Cikin wata sanarwa, mai magana da 'yan hukumar ya ce kafafen sada zumunta na gurɓata tarbiyya da kuma barazana ga tsaron ƙasar. A ƙasar dai an fi amfani da kafafen sada zumunta da suka haɗu da WhatsApp da Facebook da kuma TikTok. Yanzu haka dai Gabon ta sauya daga ƙarƙashin, wato ta sauya daga ƙarƙashin mulkin sojin da General Brice Oligui Nguema ya yi bayan ya yi juyin mulki inda aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar a bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin.
Wani babban jami'i a gwamnatin Trump ya yi cikakken bayani game da abin da ya yi iƙirarin cewa China ta yi gwajin makaman nukiliya cikin sirri a shekarar 2020. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yu ya ce ya kamata Beijing ta fito ta kare kanta game da gwajin. Ƙasar China, wacce a baya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana gwajin makaman nukiliya, ta yi watsi da ikirarin cewa ta gudanar da gwajin makaman nukiliya tare da zargin Amurka da ƙoƙarin fara nata gwajin. Ga dai fasar rahoton Peter Bowes.
Christopher Yu ya yi iƙirarin cewa China ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya a Kazakhstan kusan shekara 6 da suka gabata, kamar yadda bincikensu ya nuna. Ya ce alamu sun nuna an samu fashewa, kuma fashewar ba ta yi kama da ta nakiya ko girgizar ƙasa ba. Mr. Yu ya ce babu abin da mutum zai yi tunani illa gwajin makamin nukiliya aka yi. China ta musanta gudanar da gwajin ta ƙarƙashin ƙasa bayan fara zargin tun a farkon wannan watan. Sai dai hukumar da ke sa ido da gano gwajin makamin nukiliya ta ce babu wasu isassun bayanai da ke tabbatar da ikirarin na Mr. Yu. A watan Oktoban shekarar da ta gabata, shugaba Trump ya yi wani rubutu yana mai ikirarin cewa saboda wasu ƙasashen na gwajin makamin nukiliya, ya bayar da umarnin fara gwajin makaman nukiliya na Amurka. Rabon da dai Amurka ta gudanar da gwajin makamin nukiliya tun a 1992.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Peter Bowes. To a Najeriya batun dokar zaɓe na ci gaba da haifar da cece kuce, inda ɓangaren adawa ke ci gaba da zargin shugabancin majalisar da yin karfa-karfa wajen amincewa da dokar zaɓen ba tare da yin gyara ga sashen da ake tace kuce a kai ba. Amincewa da dokar ne da ya haifar da wata hatsaniya a yayin zaman majalisun biyu wanda suka yi musamman kan batun bayyana sakamakon zaɓe ta hanyar rubutawa inda babu intanet. Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Sanata Aminu Waziri Tambuwal da ke ɓangaren marasa rinjaye a majalisar dattawa, inda ya bayyana masa matsayarsu.
Da yawan 'yan majalisa sai da aka shiga majalisa ne aka fahimci cewa ga maganar da aka dawo a kanta. Abin da suka fara kaddamarwa shine maganar cewa hukumar zaɓe ƙarƙashin jagoranci shi Professor Amupitan suna neman a canza kwanakin da ya kamata su ba da sanarwa daga kwana 360 zuwa kwana 300 saboda a gyara wannan jadawalin da suka fito da shi wanda ya faɗo lokacin azumi na baɗin Allah ya kai mu. Ga dukkan alamu, a cikin zaman da suka yi ga bayan da muka samu, su shugabannin majalisun guda biyu, shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da sauran shugabannin majalisar dattawa da 'yan kwamitin da muka sani harmonization, wato kwamitin daidaito, da kuma shi Speaker Tajudeen Abbas da shugabannin majalisar wakilai da nasu kwamitin, sun zauna tare a inda suke cewa sun kai matsaya kusan mahiyancin abubuwan da aka yi a majalisar dattawa shine aka aminta da shi a wurin wannan zaman nasu.
Me yasa kuke ganin yasa aka dawo da wannan kudirin gaban majalisa domin tattaunawa?
Eh, abin da sai aka dawo da shi, dama dole ko da an yi waɗancan aikin na daidaitawa sai rahotannin sun dawo majalisun guda biyu. Amma da yake yanzu sabon abu ne aka zo da shi wanda ya zama sabo na canza kwanakin zaɓe, baya cikin aikin da aka ba wancan kwamitin. To dole sai majalisa ta sake buɗe aikin gaba ɗaya ta sake dubawa. To a nan ne mu muka yi amfani da wannan dama a majalisar dattawa muka ce wancan abin da aka saka na cewa za a yi aiki da na'urar zaɓe ta aika zaɓe kusan zuwa ga IReV, wato electronic transmission. To wannan ƙa'idodin ta ƙarasawa na cewa idan na'urar ta kasa aiki a sa form EC8A, wanda muna zargin cewa zai iya zama wata hanya ta magudi. To a nan majalisar dattawa muka tashi tsaye muka ce mu ba mu yadda ba, sai dai a tabbatar cewa an yi zaɓe, kowa ya nuna inda yake.
To amma me fargabar ku na in an saka wannan sashi?
Zargi muke na cewa an ba da wata ƙofa inda za a iya magudin zaɓe, wanda ma shi ake ƙoƙarin a kauce ma, kuma kowa ya san cewa dai a wannan zamani dai ana sa ran ko ina za a yi wannan harkar zaɓe akwai damar da za a yi amfani da tsari na zamani, wato na technology, a tabbatar da cewa zaɓe ya tafi daidai. Shekara ta 12 a majalisar wakilai, yanzu kuma ina majalisar dattawa. Ni ba taɓa ganin majalisa irin wannan ba, inda ake aiki na majalisa kamar ba aikin majalisa ake yi ba.
Kamar menene ya sauya a cikin dokar ita?
A gaskiya ba abin da ban manta a cikin namu tsari na majalisar dattawa, amma 'yan majalisar wakilai su dama ba su sa wannan magana ta cewa in babu intanet a je a amfani da form EC8A ba. Yana daga cikin abin da ya kawo musu hatsaniya. Amma a majalisar ɓangaren majalisar dattawa babu wani abu da canza, amma mun ka ga dama ce okay, an samu sake samun dama mu sake dawo da wannan magana Don mun ji koken 'yan Najeriya akan cewa wannan abin ba a gamsu da shi ba.
To kamar ana ganin an ga wasu daga cikin ku a faifan bidiyo da ya ta yawo da ma lokacin da ake nuna batun kai tsaye da suna ta hayaniya da ƙarajin cewa su ba su yadda ba. Kamar me ya kawo wannan harguwa a tsakaninku?
Eh, demokuraɗiyya ce, ba mu jaɓi ba don ba haka muka so ba. Sun yi amfani da ƙarfa-ƙarfa, kuma ga abin da muke gani mafi yawanci magana ce ta jam'iyyar APC, kuma ana ganin ɓangaren shugaban ƙasa ga abin da suke buƙata, sun masu abin da suke buƙata, ba su yi la'akari da buƙatar 'yan Najeriya ba. Abin da ya rage kawai yanzu muna ganin shugaban ƙasa ko ya amince ya sa hannu, ko kuma yana da wasu abubuwa da zai duba, ya duba ya sake dawo ma majalisa.
Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawan Najeriya daga ɓangaren marasa rinjaye kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ga alama wani taron haɗa kan jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Kano ya bar baya da ƙura. An gudanar da taron ne da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, sai kuma kusoshin jam'iyyar na jihar, inda aka tattauna abubuwa da dama, har ma shugaban jam'iyyar na ƙasa ya tabbatar da cewa za a yi aiki da tsarin rabon shugabancin jam'iyyar na kashi 60 da kashi 40 a tsakanin 'yan sabuwar APC da kuma tsofaffi. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Sannu a hankali rikicin cikin gida a jam'iyyar APC Kano na ci gaba da ɗaukar hankali. Na baya-bayan nan shine wanda ya taso bayan wani zama da jigajigan jam'iyyar suka yi da Gwamna Abba kwana guda kafin a bashi tutar jam'iyyar. Bayan wancan taro sai ga wani bidiyo da ya bulla a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda Honorable Alhassan Ado Doguwa ke kumfar baki cewa Sanata Kawu Sumaila da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ba za su juya siyasar Doguwa da Tudun Wada yadda suke so ba.
Ai idan ka ji mutum ya yi zagi a kasuwa, to ya san da wanda yake. Idan su wanda ne zagi a kansu sun san da su nake, to sai su fito su baku hasken me suka yi da ya saba da al'adar da ya kamata a tsaye wa mutuncin wanda ya ci zaɓe a inda ya fito. Amma ni ba zan yi wani dogon bayani akan wannan ba, kuma riga ta wuyarta a buɗe take, wanda duk ya sa a wuyansa za ta yi masa daidai. Amma bayanin me ya faru a gidan gwamnati ba daga bakina za ka ji ba.
Honorable, wasu na cewa kamar wani kaso aka yi da wani lissafi da baka ga mafitar ka ta bullewa ba a siyasa, shi sa aka ga ranka ya ɓaci ka fusata.
Eh, Zaharuddin, wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Mafita ta a koda yaushe a siyasa tana gun Allah. Ba zan ƙara komai akan wannan ba. Dukkan abin da ya taso na fairness da justice, haƙƙin kowa a bashi haƙƙinsa yadda ya dace. Idan mutum bai da haƙƙi ba zai karɓi haƙƙin wani ba. Abin da kawai zai iya fitar da mu wannan harkar idan zaɓe ya zo na 2027, wallahi azimu Zaharuddin, shine gwamna ya zamo mai adalci, mai kara, ya kuma tabbatar da bai ɗauki haƙƙin wani ya ba wani ba.
To bayan kammala miƙa wa Gwamna Abba tutar jam'iyyar APC, sai ga shi ma Sanata Kawu a wani bidiyo yana baiwa Honorable Doguwar shawara a wani salon jirwaye mai kamar wanka.
Abin da nake so ka gane, Malam Zaharaddin, shine idan kana gwamna ko kana shugaba, haƙƙin zaman lafiyar mutane, kare jininsu, kare mutuncinsu, kare dukiyoyinsu a wuyanka yake. Ba a gaya ma ga yanda za ka yi ka kare ba, kai ne za ka yi amfani da hikimarka na ka kare. To wannan abin na haɗuwar shine ake so a yi amfani da shi wajen tsira da mutunci, tsira da jinin mutane.
To kenan wannan watakila shine ma ya kai ga batun da shi Alhassan Ado Doguwa ya fito yake maganganu har ma kuma kai mai masa martani kenan?
A ni ba martani na mayar masa ba, haƙuri na bashi da sake jan hankalinsa a matsayinsa na abokina, ɗan uwana wanda yana cikin wannan abun, kuma na sani shi ma ba zai so abin da ya faru a 2023 a Doguwa ko a Tudun Wada ya sake faruwa ba. Don haka dole mu fitar da hanya wacce za ta zama ta maslaha da daidaito.
To amma wasu za su ga kamar ko damarsa ce, yankinsa ne, shi yake tiritiri da jam'iyya, yake taimaka musu da sauransu, watakila ya ga kamar ko za a cire shi.
Ba laifi, ba laifi, ba wanda zai cire shi. Wa ma yi maganar cire shi? Ai shi kansa gwamnan da aka bashi kashi 60 din ya ce ba sai ya ɗebi kashi 60 a ko ina ba, a zo a haɗu a daidaita don samun maslaha da daidaito. Dole sai an yi haƙuri. Don haka duk ƙofar da aka samu ta maslaha dole za a shiga a yi ta. Ba za ka damu da sukan mai suka ko zargin mai zargi ba.
Tuni masharhanta ke ci gaba da tsokaci game da siyasar jihar Kano wadda ake yi wa kirari da siyasar Kano sai Kano, da cewa muddin 'yan APC ba su haɗa kai ba, to za su shiga yanayin nan da 'yan magana ke cewa idan tukunya ta tafasa to wuyanta take ƙonawa, abin da kuma ake ganin zai iya baiwa 'yan hamayya damar gano lagonsu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, Da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To madalla, yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 9 saura kwata kenan a birnin Makka na Saudi Arabia. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku je da ɓullar cutar ƙurajen dabbobi.